Menene AI? Me yasa kuma kowa yake magana akan AI? Assalamu alaikum. Idan ka taɓa ji ana magana akan ChatGPT, Gemini, Artificial Intelligence, amma kuma baka fahimci me ake nufi ba, to ka tsaya, wannan bidiyon naka ne. A yau za mu fara kawo muku bidiyoyi akan abin da ya shafi AI da yadda yake aiki da kuma menene shi da kuma yadda zai taimaka muku a al'amuran rayuwarku. Ku dai ku tabbata kun kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, domin kuwa a cikinsa za ku amfana da yadda za ku iya ilimin fasahar AI daga farko har ƙarshe, ma'ana daga matakin beginners, masu koya, har zuwa matakin ƙwararru akan abin da ya shafi fasahar AI. To a taƙaice, menene AI? Abin da ake nufi da AI shine Artificial Intelligence. To shi kuma menene Artificial Intelligence ɗin a yaren Hausa? To a sauƙaƙe abin da ake nufi shine Artificial Intelligence, ƙirƙirarriyar fasaha, shine abin da ake nufi da Artificial Intelligence. Idan kuma za mu buɗe bayanin yadda kowa zai fahimta, shine abin da ake nufi a sauƙaƙe in aka ce maka Artificial Intelligence ko kuma AI shine wata fasaha ce wacce aka ƙirƙira aka sa wa kwamfuta da kuma wayoyi waɗanda suke iya yin abubuwan da mutane suke yi da ƙwaƙwalwa. To wannan shi ake nufi da AI ko kuma mai Artificial Intelligence. Misali, fahimtar magana, ƙirƙirar rubutu, fassarar harsuna da kuma ƙirƙirar hotuna. A taƙaice dai abin da ake nufi shine ka saka a zuciyarka ita wannan fasaha ta Artificial Intelligence, ka ɗauka kana da wani mataimaki ne a gefe wanda yake aiki ba gajiyawa kuma 24 hours, ko da yaushe yana nan available kuma a shirye yake. Da zarar ka tambaye shi zai baka abin da ka tambaye shi ba tare da wani wahala ba. Yawanci mutanenmu suna yin kuskure ko kuma a'a rashin iya amfani da wannan fasaha ta AI. Ita wannan fasaha ta AI tana nan da wasu manhajoji da suke iya taimaka mata wajen gudanar da ayyukanta. Akwai irin su ChatGPT, Google Gemini, akwai su Copilot da dai sauransu da dama, waɗanda kowanne yana da irin rawar da yake takawa wajen taimakawa mutane wajen yin abubuwa da yawa. Misali, na yi magana akan cewa mutane suna amfani da AI ba yadda ake so su yi amfani da ita suke yi ba, suna taƙaice mata amfaninta. Mutum ya je yana amfani da AI kamar yadda yake amfani da Google Search Engine, ma'ana kawai ka je ka tambaye ta ko ka rubuta mata abu ta baka amsa. Kuma AI ta wuce wannan. Bara in baku misali. Misali, idan ka je ka tambayi Google ka ce masa kana so ka fara business ɗin kamar POS haka. In ya tashi zai watso maka, kawai zai watso maka link ne ko kuma wani bayanai da sauransu. Amma ita kuwa AI, yanzu misali ka ce kana da ₦100,000 amma kuma kana so ka fara business na POS, ta baka shawara ko kuma ya za ka yi. Kana rubutawa AI wannan maganar, za ta fara maka bayani ne dalla-dalla daga farko har ƙarshe. Kamar yadda za ka je ka tambayi mai sana'ar POS ka ce masa, da Allah kana so ka fara sana'ar POS da ₦100,000 misali a Najeriya, to ya yake gani, wace irin shawara zai baka? To yadda wannan mutumin ya baka shawara, haka idan ka zo ka tambayi AI ita ma haka za ta baka shawara. Shi yasa a baya na ce muku shi AI wani fasaha ne da aka ƙirƙire shi aka sa wa kwamfutoci da kuma wayoyi domin su dinga yin irin abubuwan da mutane suke yi. Kaga yanzu idan ka je ka tambayi AI kana da 100,000 kana so ka fara kasuwanci na sana'ar POS a Najeriya, me za ka kuma ta ya za a yi ka fara? To idan ka haɗa da abin da wanda yake sana'ar POS ya gaya maka da abin da AI ya gaya maka, za ka ga kusan duk abu ɗaya ne. Kai wata ma za a iya samun abin da AI za ta gaya maka wani mai sana'ar POS ɗin ba zai iya gaya maka ba. To kun ga saboda haka AI ba search engine ba ne ba, abu ne wanda za ka dinga tambayar sa abu direct na abin da ya shafa kai, har shawarwari ma za ka iya tambayar sa shawara. Kun ga shawara ai za ka iya tambayar wani abokinka ya baka shawara, to AI ma za ka iya tambayar ta kuma ta baka shawara. Kuma in ka zo ka haɗa za ka ga kusan duk abubuwan iri ɗaya ne. Za ka ga wataran ma AI ɗin har ta fi baka references da abubuwa sosai akan abin da ka tambaye ta, musamman ma inda abin ya shafi harkar kasuwanci ko ilimi ko wani abu makamantan haka, ko kuma wani abu na rayuwar yau da kullum, za ta baka shawara daidai gwargwado kwatankwaci ko kuma misalin yadda mutum zai iya baka shawara. To a bidiyo na gaba zan yi bayani akan abin da ya shafi ChatGPT. Shin ChatGPT AI ne ko kuma a'a wani abu ne da yake taimakawa AI? Idan kuka dage kuka tsaya kuka koyi amfani da fasahar AI, za ta taimaka muku ƙwarai da gaske, musamman wajen kasuwancinku ko kuma harkokin karatu, misali 'yan makaranta, kai har da ma rayuwar yau da kullum za ta amfane ku ƙwarai da gaske. Ba sai kun tsaya kuna tambayar ya zan yi kaza, wane kaza da sauransu ba. In dai kuka tsaya kuka na bibiyan mu, za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan abin da ya shafi ilimin fasahar AI. Yau kamar mun kawo muku introduction ne akan abin da ya shafi AI ko kuma artificial intelligence, domin kuma gane me take nufi ko kuma a'a menene aikinta ko kuma me take yi da sauransu.
Saboda haka kar ku manta a ci gaba da liking da sharing da kuma subscribing domin mutane su amfana, sannan kuma a zo a fahimci wannan ilimi. Ilimi ne mai matuƙar muhimmanci. Mun gode.